Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗaya daga cikin jagororin zanga-zangar Ibn Olu ya ce ba za su amince da maganar saya wuri ɗaya da 'yan sanda suka buƙata ba. Gwamnatin jihar Adamawa ta musanta karɓar tirela 20 na abincin tallafi daga gwamnatin tarayya. Masana daga yankin Arewa sun yaba da matakin gwamnatin tarayya ta ɗauka na sayarwa matatar Dangote da ɗanyen mai a kan farashin naira. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wasu mutum 11 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da suka addabi mazaunan ƙauyen Nungu da ke karamar hukumar Akwanga Masaka da kuma karamar hukumar Karu da sauran ƙananan hukumomin jihar. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wasu mutane 11 da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da suka addabi mazaunan ƙauyen Nunku da ke karamar hukumar Akwanga Masaka da kuma karamar hukumar Karu da sauran ƙananan hukumomin jihar. Rundunar ta kuma kama wasu mutane 13 da laifin aikata fashi da makamai a karamar hukumar Karu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Mr. Shehu Umar Nadada, yayin da yake gabatar da waɗanda ake zargi a garin Lafiya, ya ce an kama ɗaya daga cikin waɗanda ake nema ruwa a jallo akan satar mutane a ƙananan hukumomin Doma, Lafiya, Kena na jihar. A cewarsa, a ranar 28 ga watan Yulin 2024 da misalin ƙarfe 10:30 na dare, jami'an 'yan sanda yankin Masaka suka kai samame tare da kama Ahmadu Ibrahim mai shekara 20, Muhammad Abubakar mai shekara 30 da Jibrin Amadu mai shekara 30. Ya kara da cewa waɗanda ake zargi sun amsa cewar suna garkuwa da mutane a yankunan Asaskiyo, Galo da Mankwar, duk a yankin Lafiya ta Gabas. Kwamishinan ya ce da zarar sun kammala bincike a kansu, za a gurfanar da su gaban kotu. Gwamnatin jihar Adamawa ta musanta karɓar tirela 20 na abincin tallafi daga gwamnatin tarayya. Ta bayyana cewa duk da haka, maimakon zaman jira, ta ɗauki matakin raba nata kayan tallafi domin ragewa al'umman jihar halin da suke ciki na matsin rayuwa. Kwamishinan yaɗa labaran jihar Iliya James a ranar 29 ga watan Yuni ya sanar da cewa gwamnatin jihar ta karɓa kasonta na takin zamani da gwamnatin tarayya ta bayar don rabawa al'umma. A cewar ta, gwamnatin jihar a shirye take domin inganta walwalan jama'a duk da ƙalubale da ke fuskantar a jihar. Sai dai ya shawarci al'umman jihar da su guji shiga taruka da ake yi na hassada tarzoma da mummunan sakamako, kamar yadda aka gani a lokutan zanga-zangar EndSARS. Kwamishinan ya jaddada muhimmancin samun zaman lafiya da kwanciyar hankali don ci gaban al'umma, yana mai gargaɗi ga masu neman ɓarnata dukiya da hassada tashin hankali. A cewarsa, gwamna Ahmadu Umar Fintiri da gwamnatinsa za su ci gaba da yin duk mai yiwuwa don magance matsaloli da ke ciwa Najeriya tuwo a kwarya da kuma inganta rayuwar al'umma. Masana daga yankin Arewa sun yaba da matakin gwamnatin tarayya da ta ɗauka na sayarwa matatar Dangote da ɗanyen mai a farashin naira. Ƙungiyar kwararrun ta Arewa ATT ta jinjina wa shugaban ƙasa bisa ɗaukar matakin takin cikin kimanin awa 24 bayan ƙungiyar ta nemi ya ɗauke daƙile yunkurin yi wa matatar Dangote zagon ƙasa. Shugabar ATT Muhammad Alhaji Yakubu tare da jagoran ƙungiyar fararen hula Labaran Nicholas Daniel Jatau a cikin sanarwa ta haɗin gwiwa sun ce abin da shugaban ƙasa ya yi ya nuna shi mai sauraren jama'a ne. Mun fahimci cewa makasudin umarnin shugaban ƙasa shine sabon daidaito a farashin mai da kuma canjin dala. Shi ya sa majalisar zantarwa ta ƙasa ta amince da bukatarsa ta hanyar sayarwa matatan Dangote ɗanyen mai da naira. Abin yabawa ne yadda kamfanin NNPC ya ɗauki gabarar bawa matatar jirgin ruwa huɗu na ɗanyen mai daga ciki 15 da take buƙata a shekara kan dala biliyan 13.5. Muna jinjina ga shugaban kasa bisa kafa hukumar kula da cibiyar Arewa ta Yamma, wadda muke sa ran za ta bunkasa ci gaba yanki, in ji sanarwar. Ya kara jinjina kan dokar mafi ƙarancin albashi zuwa naira 70,000 da shugaban kasa ya rattabawa hannu, da cewa alama ce ta cewa nan gaba za a samu sauƙi a ƙasar nan. Muna kuma gargaɗin ƙasashen Amurka, Birtaniya, Kanada bisa gargaɗin tsaro da suke aikewa 'yan ƙasashen su da ke Najeriya game da yiwuwar bankewar tarzoma a zanga-zanga.
Da ke tafe a faɗin ƙasar. Bai hakan da suka yi ba komai ba ne face razanar da matafiya, alhalin al'ummar Najeriya na ci gaba da gudanar da harkokinsu kalau duk da kuwa da zanga-zangar da ta ringa kawo jiki, in ji su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta yi zama da jagororin zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa domin tabbatar da tsaro. Jagororin sun tattauna ne kan yadda za a tabbatar da zanga-zanga bata haifar da tarzoma a faɗin Najeriya ba. Jaridan Daily Trust ta wallafa cewa an gaza cimma matsaya tsakanin jagorori da rundunar 'yan sanda. Inspektan 'yan sanda Kayode ya gindaya sharuɗan cewa ya kamata zanga-zanga ta kasance wuri ɗaya ba tare da yawo akan titina ba. Inspektan 'yan sandan ya faɗi hakan ne saboda kaucewa tashin hankali idan matasa suka fito kan tituna. Ɗaya daga cikin jagorin zanga-zangan, Ebun Olu, ya ce ba su amince da maganar tsayawa wuri ɗaya da 'yan sanda suka buƙata ba. Rahoton Janet TV ya nuna cewa Ebun Olu ya ce wannan kuma ita ce matsayar mafi yawan jagororin zanga-zangar. Ebun Olu ya ce za su tabbatar da cewa sun bi doka da oda wajen yin zanga-zangar ba tare da kawo tashin hankali ba. Ya kuma shawarci inspektan 'yan sanda kan mai da hankali kan 'yan daba da za su iya shiga cikin masu zanga-zanga domin tayar da fitina. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.